Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai, kuma alhamdulillah kamar kowane mako cikin yardar Allah yau ma muna tare da barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, Kwamar, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji shirin da ya gabata mun yi magana akan korafe-korafe da suka yawaita a jihar Kano dangane da yadda hukumar nan ta wato Road Safety, hukumar kare haɗura a nan Kano, mutane ke ta korafi akan ta cewa sun sauka daga layin da aka ɗora su a kai. To har ma dai aka faɗo wasu korafe-korafe da suka yi yawa. To cikin ikon Allah akwai mai magana da yawun hukumar a yau, SRC Abdullahi Aliyu Labaran, ya amsa gayyatar mu kuma ya shigo cikin wannan shiri. Ranka daɗe, mu ne maka barka da zuwa.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Kuma sai aka samu tagomashi, shi ma akwai tsohon darakta na hukumar ta VIO ta Kano kuma daraktan cibiyar nan ta koyar da tukin mota a nan jihar Kano, Alhaji Garba Abdu Gaya, shi ma ya shigo cikin wannan shiri. Ranka daɗe, mu ne ma barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah, bara mu fara da SRC Abdullahi Aliyu Labaran, mai magana da yawun hukumar Road Safety, wato hukumar kare haɗuran. Makon da ya gabata mun yi wasu zantuttuka da ƙorafe-ƙorafe kamar yadda na faɗa. A wayar da muka yi da kai ka ce kamar ba a fahimci ma abin ya yake ba. An tattauna, an kawo ƙorafe-ƙorafe da sauransu. Za mu so mu ji abubuwan da aka tattauna, misali cin tara da suke yi, an ce sai kotu ce kawai take da hurumi ta tara. Hukuma kuma ta da hurumi ta tare mutum a titi ta masa tara. Sannan abu na biyu, suna zama a titina da wanda ya dace su zauna da wanda bai dace ba zauna. An ce titina ya kamata su tafi na mallakar gwamnatin tarayya ba na jihohi ba. Da ma dai sauran wasu ƙorafe-ƙorafe. Ka ce akwai abubuwan da ba fahimta ba. Za mu so mu je abin yake.
To masu sauraro, farko dai zan yaba da shi wannan zaure domin da aka kira shi ɗaurin ɓoye, domin guri ne da yake mata a rinka warwarewa al'umma ta abubuwan da ya shige musu duhu. Saboda haka zan amfani da wannan damar fara godewa shi barista da shi mai rajin kare haƙƙin bil'adama ko san civil society, Comrade Basi Bello, inda musu gaskiya godiya, domin duk wanda zai zo ya jawo waɗansu issue irin abubuwa da suka taso, magana ce wadda za ka yi ƙoƙarin ka wayewa da kan mutane kan aikin ka in dai ka san ka da ƙarin bayani. Saboda haka wani abubuwa da suka taso na san ba wai su ne ba kunu su, domin su ne kunno mu, abubuwan da suke ji ne ya shafi al'umma. Saboda haka dole muka ga akwai buƙatar mu zo mu ƙara wayar da kan mutane kan abubuwa. Domin shi ka san kalma ta tara ita ce ta Bahaushe, shi ba abin da ake buƙata ka biya wani kuɗi kenan. To a takaitaccen bayanin da zan yi akan wannan kadamin shine mu hukumar Road Safety ba ma yin tara. Ba ma yin tara kamar da kowa ya sani, kuma na san ga barista a nan a cikin sashi na 10 ƙaramin sashi na 4 na kundin wannan Federal Road Safety Establishment Act, wato doka da ta kafa ita Road Safety na 2007, mu ba ma yin tara. Amma an ba mu dama a cikin aikace-aikace mu, doka ta ba mu dama idan muka samu ko ma'aikatan mu suka tabbatar da cewa mutum suna zargin ya aikata laifi, suka tabbatar da ya aikata laifin, to suna da dama su gurfanar da shi gaban kotu ko kuma su ba shi sanarwa ta laifin da ya yi, wanda yake a bayyane, wanda ya sana nan a tsara a cikin wannan kundin tsarin doka ta ƙasa da ta ba mu ta 2007. Wato wannan takarda ita da muke bayarwa ba takardar tara ba ce. Mu a hukumance sunanta notice of offense. Wato kamar ana sanar da kai ne cewa ka aikata laifi kaza bisa dokar ƙasa da kai aikata, wanda kowane laifi kuma yana tattare da hukuncinsa. Wannan muna sanar da kai ne a damar ka ce idan kai ka ga dama akwai an sa wannan adadin fines ɗin, wato wannan kuɗin da zaka biya na wannan laifin da ka aikata, wanda Wanda hukuma ta munci.
A ina ake biyan kuɗin?
A ka bari in gama bayani, duk bayani da ake biyan kuɗin tukunna. A yadda in ka aka yi maka zaka biya wannan kuɗin, sahalewa ka ce wannan ana baka dama ne idan suka ga cewa ba sa buƙatar su kai ka kotu, za a baka wannan sanarwar cewa to ga laifi da kaza da kai, in ka biya to shikenan ba magana akai kotu. Idan baka biya ba kuma to zaka iya fuskantar alƙali ya yanke maka hukunci akan wannan abu. To kaga wannan kokunan shine zaka je zaka generate Remita. Akwai asusun bai ɗaya na ƙasa gaba ɗaya wanda zaka yi, zaka je ka generate Remita cewa zaka biya wannan tara, baka buƙatar gurfana gaban kotu ko kuma a gayyace ka zuwa gaban alƙali, domin kotu take da haƙƙin ta, kamar yadda duk suka yi bayani duk abubuwan da ke kan ƙa'ida. To sai dai fahimtar yadda ake nan sun da yadda ake yin shi, mutane suke ganin sun je sun biya tara, sun je sun biya Remita, zaka je kuma Remita nan da ake yi ba wai a ofishin mu zaka zo, ko ina ka ga dama, ko a nan kai aka yi ma tara, kuma ko ina kai a asusun gwamnatin tarayya ka saka, zaka je ka biya wannan, ka kawo shaidar ka biya wannan. To daga wannan lokacin tunda traffic offense ne, to ba buƙatar kuma cewa akai a gurfanar da kai kotu. To saboda haka damar ka ce ta ɗan ƙasa, in ka ga kotu zaka tafi ka kalubalance wannan laifin ma, kana da wannan haƙƙin naka.
Naka. In kuma ka biya, ka sarai da wannan haƙƙin naka. So da haka mu, kamar yadda mutane suke cewa muna tara, ana kakaba mutane tara, ba tara muke wa mutane.
To, zan sake dawowa gare ka, bari je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Kaji mai magana da yawun hukumar Road Safety ya ce ba sa cin tara kamar yadda kuke magana makon da ya gabata.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. In ƙara yi wa PRO barka da zuwa da babban darakta. Wato shi wannan issue na doka da ta shafi cewa ita hukuma idan misali ba ta son ta kai ka kotu za ta iya cin tararka. Tuni an tattauna wannan issue ɗin tsakanin wani case da aka yi tsakanin Kwamarat Bello Basi da hukumar Karota, in zan iya tunawa, a gaban mai shari'a Nasir Saminu, wanda suka yi togaciya da wannan sashin na 17 ƙaramin sashi na 3, wanda ya ce idan ka so za ka iya biyan kuɗi ba tare da ka biya tara ba. To sai muka kafa hujja da akwai wata shari'a da aka yi tsakanin wani ana ce mai Mubarak Nuhu da hukumar Karota. In ka kalli wannan sashi na 17 ƙaramin sashi na 3 da kuma sashi na manta sashi na hukumar Road Safety, za ka ga iri ɗaya ne. Shine ya ce kawai idan ka so za ka iya biyan tara a taƙaice ba tare da an je kotu ba. Ka biya wannan kuɗin kai ka so a ranka in ka so. To bana mantawa akwai wani bayani da mai shari'a Fati Riman yayi. Ya karanto wannan sashin exactly haka yake kamar yadda PRO ya faɗa. Sai Fati Riman ya ce, "This is against the law of the land and the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Therefore, section 17 subsection 3 of Karota," wanda na gaya ma iri ɗaya ne da abin da magana PRO ya yi, is section 17 subsection 3 of Karota declare unconstitutionally null and void to the extent of inconsistency. Ya nuna cewa ya kai magaryar takewa wajen cin karo da dokokin Najeriya. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a kan matsala da ta shafi traffic offense, wanda in ka tsaya ka kalle shi akwai issue da dama a ƙarƙashin shi.
Wancan hukuncin da ka kawo ba Karota kaɗai ya shafa ba, maganar Road Safety muke.
Ai hukunci ne da ya shafi duk kowa. Hukuma ce ta, in zaka iya tunawa kwanakin baya an ci tarar hukumar NBS ko ma'udan kuɗaɗe akan issue na tara, kuma shi ma sashin dokar haka ya ce in ka so ka biya. A duk kusan wata hukuma da kaji an ce za ta iya cin tara, zaka ga cewa an nuna cewa idan ka so kai a ranka ne zaka biya. Kuma Eh, a duk haka su ga PRO dan a sashin dokar su ma haka ya ce sai in ka so a ranka zaka biya, ba matsanta maka akai ba.
Tarar ba dole bace kake ne?
To shine kotu ta ce in ma ka so din ya ci karo da dokokin Najeriya. Sannan issue na biyu shine normally a abin da ya shafi traffic offense a dokokin Laifukan tituna zaka ji ana cewa a samu mobile court.
Laifukan tituna.
Wani lokacin zan ga CPRO ga su suna kame ga kotu a gefe. Kotu ita ce za ta hukunta mutum ta ci tararsa da sauransu. To irin abin da yake a doka kenan. A daidai lokacin da ya kasance ba a samar da wannan mobile court ba, to ba laifin shi wanda ya aikata laifi ba ne, laifin hukuma ne da bata samar ba. To amma kuma akwai wani abu da yake faruwa a ƙarƙashin wannan. Idan babu mobile court ɗin, sai aka karɓi kayanka aka ajiye a office, aka ce in ka so kuma ka biya tara ko ka je kotu. Kaga ai an fara hukunta ka kenan. Kamar yadda in zan iya tunawa mai shari'a A.T. Badamasi ya faɗa a cikin wata shari'a da aka yi tsakanin Joseph Alafode da hukumar Karota. Ya ce impounding the vehicle of the alleged offender, impounding the vehicle of the alleged offender amount to punishment before conviction, which is contrary to section 36 subsection 5 of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Ya ce karɓar abin hawan mutum dan ya aikata laifi. Shi abin da Justice A.T. Badamasi ma ya ce in ma koma wani irin laifi ne, kai ka aikata laifin ba abin hawan ka ba. To impounding the vehicle of the alleged offender, karɓar abin hawan wanda kake zargin ya aikata laifi, amount to punishment before conviction, kamar ka hukunta shi ne kafin kotu ta tabbatar ya aikata ko bai aikata ba. Wannan kuntatuwar da ya na karɓar abin hawansa daidai yake da hukunci. Ya ce which is contrary to section 36, wanda ya ci karo da sashi na 36 ƙaramin sashi na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Ni abin da nake gani shine kamar yadda PRO ya faɗa, hukuma hukuma ce kuma aikin al'umma take yi. Kuma duk ɗan kishin ƙasa zai ƙoƙarin ya ga ya taya ta ta cimma burinta da sauransu. A samu daidaito tsakanin abin da ya shafi al'umma da kuma abin da ya shafi hukuma. Wajibi ne duk ɗan ƙasa ya girmama hukuma, saboda in ka tsaya ka kalli aikinta, al'umma take yi wa aiki. Haka kuma ita hukuma ta mutunta dokokin ƙasa da kuma haƙƙin ɗan adam, saboda haƙƙin ɗan adam a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya yana da nauyi Muzambil.
To kafin na je ga VIO, bara sake dawowa ga PRO na Road Safety. Kaji abin da Kwamar ya kawo ga hukunce hukunce da ya kawo, kotu ta ce haramun ne ma cin taron ma ya saba da dokar ƙasa. Kuma a bayananka ka ce za a mutum zai ji ma a ce je biya ga Remita ga wai da dai sauransu.
Wato shi kamar yadda kwamar da yake faɗa, hukunce-hukunce na kotuna mafi akasarin su za ka ga ita kanta ita wannan hukumar da wata matsaloli ba wai kan magana wannan magana tara kaɗai ba ce. Akwai magana ta jurisdiction da sauransu. Wato za ka ga waɗansu kotunan su sun yanke hukunci against Road safety, wato yana wani hukuncin da ba yake goyon bayan cewa kar ai kaza, kamar yadda kuma da yake faɗa haka ne. Akwai kuma kotuna da ga wanda suke kan gwadabe iri da wato matsayi ɗaya, misali kai darajar su ɗaya, su kuma sun yi ba da dama kai za a yi wannan abun. So waɗansu abubuwa irin na shari'a ba gurbi ba ne da za mu zo kan nan gurin ka zo gaban, tunda ba guri ne abin da yake gaban shari'a gaba ɗayansa, wanda ita kamar yadda kowa ya sani ita Road safety hukuma ce ta gwamnati ta kafa ta kuma don aikin jama'a, ba kuma hukuma ce ta tara kuɗaɗen shiga ba. Kamar shi sa na maka bayanin yadda ake ma biyan kuɗin gaba ɗayansa da sauransu.
Amma akwai korafin da ake akan ku cewa PRO ana tara mutanen kuma ana cewa su biya a ofis ɗin, kamar yadda mutane suke zuwa da korafi.
Ba wanda ake cewa zo ya biya ofis. Remita ake biya, sai dai kawai wayanda suke biya ko ba ofishin Road Safety ake biya ba.
A ina ake biya?
A duk inda ka shiga cafe zaka je, yadda zaka je ka biya registration nawa ai ko wani waɗansu abubuwa da duk aka fito da shi, zaka je ka generate Remita, haka ake biyan wannan tara.
Inda korafin yake, PRO, sai an je kotu, kotu ce za ta ce a biya, ko kuma kuna cewa a je a biya a Remita.
Wannan ai mu na gaya maka sanarwa ce, notice of offense ake gaya maka. Mu ba ita ce takardar tarar ba, san takarda ce ta sanarwa, kuma ko a jikin takardar ka rubuta an gaya maka gashi nan.
An ce ka je ka biya.
In ka je ka ba wanda ya ce ka je ka biya. Kawai ga adadin ina zuwa, ga adadin tare, ga abun wannan laifi kaza ne, duk laifi kowane hukunci a kundin doka da ya Gashi nan a rubuce.
Za ku gaya mutum. Kenan ya rage nasa ya je ya biya?
Ya rage ba.
To ai kun riƙe masa abin hawa kuma shi ma haramun ne.
To za ka ji a cikin doka ta sashi na 10 na faɗa na 2007 establishment na Road Safety, ya yi bayanin dukkan aikace-aikacen mu gaba ɗaya, wanda ya ba mu dama cewa idan ka kama mutum wanda ya aikata laifi, ka tabbatar laifin an aikata shi, to kuma muna da dama da za mu karɓi waɗansu takardunsa ko takardun motarsa ko wani abu domin kafin a gurfanar da shi wannan kotu, wanda idan mun gaba daga shi ga alƙali nan take za mu ba shi kaza.
Ba ku riƙe masa abin hawa?
Yanzu kan misali duk wanda muka kai shi wannan abun, ana zuwa tukunna zaka bashi, zaka ba ka surrender din wannan document din nasa a gaban shi lokacin ka kai shi, idan misali yana da takardu kenan. To a lokacin da shi kuma wannan mutumin ba shi da cikakken takardun mota ko waɗansu ko means of identification da zaka karɓa ka riƙe. Saboda haka doka mu a wannan sashen namu ya ba mu dama mu ajiye wannan abin hawan nasa har lokacin da mu gurfanar da shi.
To kuma ga kwabar ya ce ya ci karo da hukuncin da aka yi a kotu.
Ka san fahimta ce, ka san mu misali abin da ke so fahimta mutane su fahimta shine ita kamar hukumar Road Safety da aka turo su duk kowace jihohi suke, kowane gurbi suke gudanar da ake so, act ne aka yi shi. So in akwai gyara a wannan act din, ba wai a this level ba ne za a zo a yi kotu za ta yanke hukunci ka zo ka wannan tunda
Kenan act na dokar da ta kafa ku akwai gyara kenan?
Mu akwai nan su masu rajin aiki su suke da haƙƙin in akwai gyara su duba, akwai hanyar National Assembly su suke dokan nan wanda za su zo su gyara su ga cewa to wannan fa akwai lama a ciki, ya ake kaza ake kaza, domin kowanne act kai su wannan hukumar tana da operational guideline da za ta turo mutanen ta wajen yadda su gudanar da aikin.
To, bari in je
Muna aiki ne bisa doron doka da yadda aikin yake. To in za ka gyara wannan dokar, ba wai kotu sai za ta zo ta faɗa ban ta yanke hukunci, shi a matsayin kamar sector commander ko wani unit commander ko yake ko shi kansa shugaban hukumar na ƙasa gaba ɗayanta, sai dukuna annan abin ya bi normal process.
Wato ba ruwanku da hukuncin kotu kenan.
Ina zuwa, ina ga maka ba ruwanmu da hukuncin ai mu masu ai kotu babu wani ɗan
Kana kafa hujja ne da ita dokar da ta kafa ku.
Ina ga maka yadda kake ai yadda aiki yayi process ne, ka gane abin da ke so na maka, ai ka'ida ce ta yin aiki in da kaza sai kaza. Yanzu kamar na zo nan gurin kai tsaye ba zan ce ma zan wuce wurin MD saboda ba wai dan baya son ganin mutane ba ne ko bai sani, amma abin da ke nuna maka shine akwai tsarin da ake baki gyara act, wanda shi ga kuma da ga barista ne ya san Act wajen gudanar da wannan, akwai wani gyara akan wannan act din, so wannan sai an gyara kuma sannan ai fasin shugaban kasa ya sa hannu a turo, sannan a ce to wannan daga nan an daina kaza da sauransu.
Ai shi dai karkare mana. To bara mu je ga Alhaji Garba Abdu Gaya. Ka riƙe hukumar VIO kuma tana cin tara kamar yadda aka zarga. Kuma ga maganar da ɗaya ce. Na ga kana ta so ka ce wani abu.
To, assalamu alaikum. Na farko dai kamar da ka faɗa cewar na riƙe hukumar VIO Ta jihar Kano tsawon shekara 9.
Ta Kano.
Amma ina tabbatar maka da cewar hukumar VIO ba ta cin tara. Ɗaya kenan. Na biyu, maganganu akan wannan tara ko a'a a ina
Na wurin kai kafin kai lissafa ni ma fa VIO ta taɓa cin tara ta.
Tara kamar ya?
Tara mu je dai tunda dai muna kan layi.
Ka biya kuɗin takardu ko a'a an ci tara ka?
Tara ba takardunka ba ta cika aka ce to tsaya sai ka biya kaza.
Kuɗin takardu kenan ko kuwa?
Misali idan an tare ka sai aka ce ka yi laifi kaza, biya kuɗi kaza.
Kuɗin takardu
Shine tara ko in baka takarda a ce biya kuɗin takardu.
Yawwa, kuɗin takardu za a lissafa maka. Yawwa, kuɗin takardun nan akwai waɗanda ake ba da su a VIO, wajen VIO, akwai kuma ma waɗanda ake zuwa ake ba da su a license office. Saboda haka duk lokacin da VIO ya kama ka ko kuma ya tare ka, in yi ma lissafin kuɗi, yana maka lissafin kuɗi ne na takardu, ka gane? Amma ba tara ba. Maganar wannan tara an daɗe ana yin ta, kuma akwai kotuna da yawa da suka yanke hukunci akan cewar ba wata hukuma da take da hurumi cewar ta ci tarar wani, ko kuma ba ma ta ci tarar ba, ta ce wane mai laifi ne, a'a, Kotu ce kawai take da wannan hurumi. Kai a matsayin ka na ma'aikaci, in ka sami wanda kake tunanin cewa ya aikata laifi kaza, to ba kai ne zaka ce ya aikata wannan laifin ba.
Kai zargin laifin za ka yi, sai ka miƙa gaba.
Sai ka zargi, sai ka aika kotu. Kotu ita ce take da hurumi ta tabbatar da wannan laifin ko kuma ta kore wannan laifin.
Sanda kana shugaban hukumar VIO da kana shugaban hukumar VIO a wancan lokacin, duk wanda kuka kama kotu kuke kai shi in irin wannan kun yi zargin?
A'a, ai ba wai lalle duk wanda aka kama sai an kai shi kotu. Akwai laifuffukan da in ka kama, misali kamar na maganar canza takardu. Idan ka kama mutum da takardun sun ƙare, za ka iya ba shi dama ya canza takardu. Idan ka kama mutum da mota ba ta da lafiya ko kuma wasu abubuwa daga cikin motar ba lafiya, to akwai abin da ake kira inspection. Doka ta baka dama ka duba wannan motar ka ba ta gyare-gyaren da za ta yi.
Amma kuma kuna riƙe abin hawan mutum an ce a lokacin.
Eh, ma'ana kafin a bashi gyara ba, za a ajiye abin hawa a duba, a bashi gyara, a bashi takardar gyara, a ajiye takardunsa, a bashi motar ije i gyara.
Kun karɓe takardunsa.
Eh.
Doka ta ba da ma ku karɓi takardunsa ya je ya ta yawo ba takardu kenan in wani ya ƙara tare shi.
A'a, ai in aka karɓi takardunsa akwai shaida da za a bashi cewar ga takardun suna guri kaza, suna ofis kaza, yawa, eh.
Yana hannun hukuma.
Yawa.
To bari kuma ga kwamar kafin dawo ga PRO.
Amma yawa, maganganu na wannan tara da hurumin da hukuma kaza za ta tsaya a wuri kaza abubuwa ne wanda To.
Eh, na. A'a, ba mu zo gurin ba tukunna, titi kaza titi kaza ba mu zo ba.
Ni zan so Muzammil a ce mun ma fi mai da hankali akan matsala da ta shafi a tsayuwa a titin da doka ta saba a tsaya.
Na.
Mun ɗan yi waɗansu maganganu da PRO wanda ba ma shi kaɗai ba, akwai waɗansu daga cikin ma'aikatan wanda akwai bayanin da nake son su yi wa al'umma wanda yana da matuƙar muhimmanci. Zan so a ce mun fi mai da hankali wajen tattauna wannan batun. PRO ya san me muka fara tattaunawa da shi.
Wancan ai a baya ne, nan kuma a shiri ne. Zan so yanzu dai ka karanto mana misali a shirin da muka yi a baya. Ka kawo wani hukunci da aka ce an je kotun ɗaukaka ƙara, an kai ƙarar hukumar Road Safety cewa haramun ne su tsaya a titin da yake mallakar jiha ba na gwamnatin tarayya ba. Shi zan so ka ƙara maimaita mu kuma ga PRO.
Darlington versus Federal Road Safety.
No.
Wanda aka yi wannan shari'ar a Asaba.
No.
Daga baya kuma aka tafi Delta ne Court of Appeal. Kuma duka da trial court da Court of Appeal sun tabbatar da cewa ba su da hurumi su tsaya a abin da ya shafi state road. To a ɗan binciken da na yi na gano kamar akwai abin da PRO diversion kuke ce masa ko?
A mun je kai dai ga abin da ka kawo. To PRO, muna ganin ku a titunan jiha a cikin ƙwaryar birnin Kano. Amma kuma ga hukunci can na kotun ɗaukaka ƙara ya ce haramun ne ku tsaya a titunan jiha, sai dai ku tafi na titunan tarayya. Kuma gashi nan ko ina kowa yana iya ganin ku a titin jiha kuna tsaya ku yi aiki. Wannan shi yake haifar da rudani, mutum a kama shi riƙa ganin kamar ba ku da hurumi ku tare shi.
To ka san alhamdulillah shi Kano gari ne mai albarka wanda muna da wani babban malamin da ake cewa fahimta fuska. Kusan wato mutane abin da suke ɗauka da dama, ko kai Mozambique yanzu na ce maka wannan titin na federal government ne ko wani state government, baka sani ba. Kawai dai kai tunanin ka duk titin da ke cikin gari titin state ne cikin gari. Fahimtar da waɗansu suke akan wannan kenan. Wani tunda kalma ce turanci, in ka ce ma road ka ce ma fasarar da zai mata daban, in ka ce ma highway fasarar da zai mata daban. A wani gurin kuma amma kuma a mahanga ta hukuma ita ma kuma yadda aka fassara mata wannan abin da yake daban da sauransu. Saboda aka wannan kadamin akwai buƙatar a wayar da kan al'umma. Saboda ina son tabbatar maka cewa kuma kowa zai je bincika, kashi 90 na titunan da suke cikin faɗin birnin Kano tituna ne na federal government.
90.
90 nake gaya maka.
Ya ake gane na tarayya da na jiha?
Yauwa, gaya maka yauwa, me titin federal government? Titi duk titin da ita gwamnatin tarayya ita ta gina shi ko kuma take maintaining ɗinsa, take gyaran sa, to wannan titi na federal government ne. Yanzu duk hatta yan majalisun mu na tarayya da ake federal constituency project nan da ake, duk wannan gwamnatin tarayya ce ta gina wannan titunan. To kuma abin da nake so mai ja hankalin mutane a nan gurin shine, wato tunda kowa ilimi ne, ba wanda zai ce ya gama sanin ilimi ko ya san komai a rayuwa. Wato akwai classification, wato yadda ake rarrabe hanyoyi. Akwai trunk A road, akwai trunk A2. Wannan trunk A2 road ɗin nan su ne za ka gansu. Misali zan baka misali, daga yau ka duba gani, idan ka taho tun daga Multara za ga an saka maka A2, sai an ga ana baka lissafin za ka wuce Abuja. To duk wannan tituna da suka ratsa manyan birane su ne tituna na federal government. Saboda haka sa ƙarƙashin kulawar su ne, kuma ko da lalacewa suka gononi suka ga akwai buƙatar su sa kuɗin, suna neman kuɗaɗen su ana biyan su daga baya. Saboda haka duk wayannan titunan mafi yawancin su na cikin gari tituna ne wanda suke linkin titunan federal government nan kuma da ake magana su ne tituna da suke ratsowa cikin birane suke haɗawa da waɗansu jihohin. Daga Abuja ba za ka tafi Katsina ba ka ratsa, ko ka bi ta Katsina Road, ko ka bi ta Ibrahim Taiwo, ko ka bi ta IBB, duk wannan duk federal roads ne da sauransu.
Su ne dai wa'annan ire-iren su.
So na mafi aksari inda mutane suke tsaya ake kake ganin su duk tituna ne federal government, domin a gurare ne. Kuma in ka bi maganan ma inda aka a sashi na 15 a cikin kundin ita doka ta Road Safety da ta Establishment Act na 2007, za ga an ce cover all public highways. To wannan Highway to Highways hanya ce.
Highways. Me highways? Manyan tituna.
Ina zuwa, ba haka ba ne.
To.
Ka ɗauko ka je ka duba kamusinka.
To.
Ko menene ka, saboda turanci ne ake magana.
To a gurin ku me kuke nufi da highway?
Ina zuwa, ina zuwa. Highway abin da yake nufi duk hanyoyin da Al'umma suke amfani da su, ake zirga-zirga da su wajen gudanar da zirga-zirgar ɗan adam da harkar kasuwanci da mutane suke amfani da wannan, su ne highways. Saboda haka ba wai fita kamar yadda mutane suke ɗauka sai ka ci kilomita 20 ba ne daga wajen cikin gari sannan
Shi wannan highway ɗin, titin da mutane suke zarga, fassarar ku ce da doka ta baku koko fassarar turancin ne haka?
Haka dokar take.
Dokar haka ta ce?
All public highways, haka sashe na 15 yake kuma.
Abin da nake nufi wajen fahimtar menene highway, ku ka fassara da fahimtar ku Koko doka ce ta ce a duk inda mutane suke hada-hada?
Ba fahimta. Ba mu da wata fahimta illa ta aiki, ka gane ko? Saboda haka duk wannan titunan gaba ɗayan su wanda suka ratsa cikin garo, trunk A2 ɗin nan, duk su ne suka ratsa.
Dama akwai wani titi da ake yin sa ba mutane ba sa bi, ba a hada-hada.
Ana nuna maka ai kasuwanci manyan manyan, misali gudanar da manyan zirga-zirga wanda ke haɗuwa tsakanin jihohi, sai ka shiga ta wannan titin zaka tafi wata Su ne, a su ne federal roads da ake magana da highway.
Su ne highway ɗin.
Saboda haka wannan, bari in gaya maka wani abu, kar ka rikita mai sauraro. Kamar Bahaushe ne ce ma me turba, me gwadabe, me burtali, ka gane ko? Dukkan su ana amfani da su kowace ta wajen buƙata, kuma dukkan hanya ce. Amma mafi akasari za ga, saboda haka wannan maganar road da highways, in ka duba kalmomi da suke shiga junan su kurin. Amma mutane yanzu saboda tunanin su highway sai ka fita wajen gari, kamar kuma wannan baya rasa alaka misali da ake cewa akwai federal highway. Misali musamman yan sanda suke ware wani lokacin da ba dan sanda ba ne ni za su ga an wani ware wani an ce a highway suke su, za ka sun fita wannan abu. To saboda haka amma mu a mahanga ta road safety, all public road, kamar sashe na 15 da ya faɗa, duka muna da hurumin mu hau kai mai aiki. Kuma ina son sanar da mai sauraro a ciki, mafi aksari duk wayannan titunan da kake ganin su ta Hadejia Road, tun da kan Murtala Muhammad Way ka taho ka tsaya, duk wayannan tituna ne na federal roads.
Kamar titin da ya kai gidan gwamna fa da ake cewa State Road, wannan na ga kuna tsayawa kullum, mutanen ku suna tsayawa.
A daidai ina?
A daidai wajen Yahuza Suya ɗin, wannan junction ɗin, kullum ina ganin mutanen ku a kai.
Wannan abun da ka san shi, wannan shiri ne da ake domin a samu mafita. Al'umma muke wa aiki, ba fili da zaka zo ka kare kanka ko ka ce komai kai daidai ba. Saboda haka ta iya yiwuwa a cikin gudanar da aikace-aikacen ma'aikatanmu a samu akasari na waɗansu guraren da suka tsaya wanda ba gurin da ya dace tsaya ba domin
Ana samun akasi kenan, kuna zama a inda bai kamata ba.
In ka ce ma ina zuwa, kamar ka aiki mutum ne. Saboda haka duk inda zaka ga za mu tura mutum aiki, akwai route da muke ɗora shi akai. To amma kaga a matsayin a kai mutane da wanda zai garin tafiya wannan aikin zai iya tsayawa na gurin, ko ya ga laifi ko ya ga wani abu akwai buƙatar lokacin.
Yaro, wannan kullum fa ina ganin su.
Da ta tukunna ina gaya maka, ai wanzo hujja abin da nake so, abin da ke nufi a nan gurin, inda duk aka ke ganin mutane suke da tunanin cewa ko an tsaya ba daidai muke, mu a daidai a shirye muke a kira mu a ce mana an ga mutanen mu a guri kaza ko mun yi wani abu, za mu duba mu gani nan muka tura shi ko ba da muka tura ba, domin mu kanmu muna da hukunce hukuncen da suka shafi ma'aikatan mu na ladabtarwa da dole, domin mun san akwai irin wani abu, akwai an tura ka nan kai gabas kai yamma, duk wannan abu.
Ana samun wannan a gurin ku kenan.
Ai ba ai dan adam ne kowaye, ba magana ce ta road safety ba. Ko yanzu yaron ka aika ka ce masa je ka can gurin, zai iya kewa ya tsaya ya bal a nan gurin.
To bari je ga Garba Abdu Gaya, VIO, ban san me zaka ce ba, tsohon daraktan hukuma.
To akan wannan rabe-raben hanya, bai kamata mu tsaya muna kama-kama ba. Na farko abin da ya kamata ga baki ɗaya hankali mai koma, mu koma ga maganar constitution. 1999 constitution na Federal Republic of Nigeria.
Kundin tsarin mulki.
Kundin tsarin mulki na Federal Republic of Nigeria wanda ake amfani da shi yanzu a Nigeria ya bayyana waɗannan hanyoyi. Ya kasa su kashi uku. Kafin a je ga kan wannan kashe-kashen, a chapter 1 na wannan constitution ɗin, section 1 zuwa section 3 yana magana akan supremacy of the constitution.
Wato fifita kundin tsarin mulki fiye da komai.
Yawwa, eh. To saboda haka dole ne, muna so ba ma so, wannan fassarar da constitution yawa waɗannan hanyoyi ko kuma wannan kashe-kashen da constitution yawa wannan hanyoyi su za mu ɗauka.
To me ya ce?
Na farko ya ce akwai trunk A routes.
Hanya ta farko.
Wannan trunk A routes su ne federal highways. Akwai trunk B routes. Trunk B routes su ne state roads.
Titunan jiha.
Titunan na jiha.
Mallakar jiha.
Yawa, akwai kuma trunk C. Trunk C shine titina na mallakar local government.
Wato akwai tituna na tarayya, akwai na jiha, akwai na ƙananan hukumi.
Akwai na ƙananan hukumi. Saboda haka kuma a cikin wannan kundin tsarin mulki akwai wato item 63 na exclusive legislative list. Kamar yadda makon da wuce kun yi bayani akan wannan kashe, akwai exclusive akwai concurrent, akwai residual.
Shine dai abin da ka faɗa yanzu, eh. Akwai tarayya, akwai jiha, akwai inda ake haɗuwa duk daban-daban.
Yawa. Exclusive shine na federal kawai. To a wannan item 63 na wannan exclusive legislative list din ya yi empowering din National Assembly si legislative traffic on trunk A routes only.
Saboda haka National Assemblies su power su dokokin da za su iya kafawa kawai akan trunk A ne.
Akan titunan gwamnatin tarayya. Tunda su 'yan majalisa suna tarayya.
Yawa. Saboda haka trunk B da trunk C wannan hurumi ne na jiha.
Da Don kan lura ai sa ne maka fara duk magan da bayan da kai zaka a trunk A, A1 da A2 ne maka bayani.
Eh. Saboda haka
Saboda wannan su ne suke da ƙarƙashin gwamnatin tarayya, shi nake
Yayin da matsalar take da ka zo highways kace duk kowane titi inda ana kasuwanci akai kace kuna da hurumi.
Kuma su kansu federal highways akwai a Federal Ministry of Works, akwai department na federal highways. Dukkan titunan da suka to, misali ka ɗauko daga Zaria Road, ka ɗauko daga ƙarfi ko Kura ko ina ne ka to akwai periphery da wanda ya shigo gari, misali kamar a ce ka zo gadar Lado, sorry, ka zo can gadar ba abuna yawa Sani Turimi. To wayannan titunan gabaki ɗaya su Federal Ministry of Works sun handing over ɗinsu zuwa ga state.
Sun miƙa jihohi.
Yawwa, saboda haka in kuna son ku samu wannan labarin, ku je ma'aikatar ayyuka da gidaje, ku je civil department, sai ku je.
Amma me kake nufi da sun miƙa jihohi? Mallakar jihohi ne yanzu? Jihohi da suke da iko da su?
Jihohi da suke da iko da su.
Wannan BIO ya to gaban
An domesticating ɗinsu. An domesticating ɗinsu, sun zama kamar an mai da su 'yan gida, mallakar gida.
Eh, zan da
Ina zuwa, ni ina ganin wato wannan maganar kamar yadda muka yi bayani, mu dai muna aika ma kan trunk A1 da A2 wallakan federal gamma, ka gane ko? Abin da ke so a nan gurin shine ba issue ne da zamu tunda magana ce mu an riga akwai court judgment, wani ya yi favoring da Road safety, wani kuma kamar yadda aka yi na Asaba shi kuma bai favoring da Road safety, wanda aka yi Enugu shi ma duk court of appeal ne a Enugu aka yi wannan.
Amma kun ɗauka ƙara?
Ina zuwa, a ƙwarai kuwa an ɗauka ƙara. Saboda haka duk wani abu tun da yana gaban Supreme Court ba wani abu ne da zaka zauna ka ce kai lalle zamu zo mai ta yin wani, don abin da yake gaban kotu to ba hurumin ba ne ka zo ka zauna ka ce zaka yanke hukunci ka ce kaza lalle a jiya.
Abin damuwa PRO shine idan aka ce ana gaban kotu dakatawa ake, misali ba za a ganku kuna cin tara kuna cire har sai kotu ta yi hukunci.
Ina zuwa, ka fahimci wani abu tukunna na institution da kuma misali kamar yanzu barista ko ba sai kai ne kara misali ko ya kai court judgment against me, ka gane ko? To abin da na fahimta, ka gane, ita hukuma wadda take zaman kanta, kamar yadda muka fara, akwai process da zaka bi kafin ka zo ka gyara wannan act, kafin komai ya stopping komai. Yanzu misali in kana zuwa kana zo ka ce kenan yanzu aka yi hadari a cikin gari a inda wannan trunk A turo ne da kuma na kar mu zo mu ɗauki mutum akan wannan gurin, kar duk mu gudanar da wani aiki gaba ɗaya.
Misali ka zo ka ɗauka daban yake da ka zo ka tsaya.
Ina zuwa. Abin da ke so gane, mutane ya kamata su gane cewa duk muhallin shayin me ake so wannan hukuncin da ake magana ake ta a ceto rayukan jama'a, a kare dukiyoyinsu, magana ake ta menene laifin an yi shi ko ba a yi shi ba, ka gane? Amma duk yanzu magana ce da wani yanayin, misali magana ce tare, amma ba wanda zai ce maka aikin da ake ko kuma shi bai laifin ba, ko yana kyarin a an tuhume shi da laifin da bai ba.
Wai PRO, idan muka tafi akan haka kuna cewa aiki mai kyau kuke, wannan yana nufin kenan kowa ma zai iya ɗinka nufin mai ce shi ma ga tasa hukumar, shi ma aiki mai kyau zai yi. Dole doka ake bi, doka ta ce wani kai ya tsaya, wani ya tsaya.
Shine dokar tabbatar da ita haƙƙin hukumar nan ne ta tabbatar ta supervising din hanyoyi, ta tabbatar abin dokokin hanya, ta kuma tabbatar ta kawo da duk wani abu da zai iya kawo tasgaro akan hanya, clearance obstruction kenan. Kuma haƙƙinta ne kuma ta tabbatar da cewa ta ilmantar da al'umma kan yadda za a amfani da wannan hanyoyin gaba ɗayan su.
To Kwamar Bello, kafin mu je gaba barista Kwamar.
Wato na ji daɗin maganar da darakta ya yi. PRO, wajibi ne mu yi haƙuri a bi dokokin da constitution ya tsara da kuma hukunce-hukuncen kotuna. Mu karan kanmu ba jin daɗin mu ba ne a ce mu zo muna ta kace na ce a teburin nan da wata hukuma. Babban burin mu shine a abin da ya kamata. Kamar yadda darakta ya faɗa, akwai trunk A, akwai trunk B, akwai C. Trunk A, kamar mu da muke bayani a cikin birnin jihar Kano, idan ka kalli hanyoyin da suke linking da jihar Kano, zaka ga cewa hanyoyi ne guda huɗu waɗanda zaka fita daga jihar Kano. Akwai Katsina Road, akwai Zaria Road, akwai Maiduguri Road, akwai Hadejia Road. Idan ka kalli dokar Road Safety ta shekara ta 2007, zaka ga da yawa tana magana ne akan highway, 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 highway. Kai tsaye kamar yadda darakta ya faɗa, yana referring to trunk A. Kamar yanzu daga kan Zaria Road, kana shigowa cikin gari daga Zaria Road, trunk A ya ƙare. Daga Hadejia Road, a kayi tawili ka ce daidai junction ɗin prison har abin da ya kai Hadejia Road, a kayi tawili ka ce a nan trunk A ya ƙare. Maiduguri Road, a kayi tawili ka ce ya ƙare a gadan Lado. Katsina Road, a kayi tawili ka ce ya ƙare a gidan Baban Gwari. Wanda na san a tsarin ku PRO waɗannan su ne haka. Amma yanzu misali ka tafi cikin Bank Road, misali Bank Road, daidai nan wajen Bank Road, wajejen inda zaka ga ana sai da apple. Akwai motar da na sani hannun bata na ɗauka wacce ake ce mata 1.23 bracket 4. Akai akai zaka tadda mutanen ku suna tsayuwa a nan wajen. Wanda kai tsaye ba duk yadda zaka yi kutun gwila da kisisina ba zaka taɓa kiran wannan titin trunk A ba. Idan ka tafi kan junction ɗin abin da zai kai ka State Road, wajejen round ɗin Santira, Akwai mota ambulance da sun maida nan wajen wajen tsayuwa. Na sha tsayawa, akwai abubuwa da dama da na gani, akwai abubuwa da dama na rashin jin daɗi da suke faruwa a cikin hukumar Road Safety, wanda ina ganin PRO, mu da ku ne ya kamata mu gaya muku a gyara. Amma ba a san ranmu ba ne mu zo muna irin waɗannan maganganu. Ni abin da na fahimta, kamar yanzu shi Onwatugu yake ko wane ne wanda ya yi shari'a da hukumar Road Safety a Ajami Goha, Darlington, a Ajami Goha Road aka kama shi a Wari. Idan ka kalli yayi linkin da Trunk A, ana fita daga
A titin jiha ne wanda zai kai ka titin tarayya.
Kuma akan wannan court of trial court ta ba da judgment, akan wannan court of appeal ta ba da judgment. Ni abin da nake gani PRO, ba wai muna cewa abu doka ba ne dan muna kin wata hukuma. Muna cewa abu doka ne dan Najeriya ta yi daraja da ta yi mutunci, kuma jihar mu ta Kano ta samu tsarki. Abubuwan da suke faruwa a hukumar Road Safety, abubuwan sun yawa. Abin da ya ƙara bata min rai yasa na tado na ce bari in yi wannan magana. Daidai gidan rediyo kwanakin baya, daidai gidan rediyo akwai wani ofisan ku, ina cikin mota ne amma na so in fito in ɗau sunansa, dan definitely da na ɗau sunansa sai na kai shi kotu. Definitely, wallahi sai na kai shi kotu. Ya laɓe yana kama yara masu mashina. Wani yaro ya tau yana hango su, ya yi haka ba tare da yaron ya la'akari ya duba ya ga menene ba, kawai yaron ya juya saboda yana ƙoƙari ya guje musu. Wallahi Muzammil, in banda Allah ya tsare da sai na take yaron nan. To kaga mutumin da ya zo yana aikin da doka ba ta yarda da shi ba a waje. Kamar yadda na faɗa, akwai contempt, akwai criminal act a cikin wannan abu. Sannan kuma in kai civil case da mutum, ka ɗau sunansa, kai attaching da shi, kai enforcement, wallahi aka samu judgment, zai iya shekara 2 bai ɗauki albashinsa ba.
To bara mu je ga PRO mu ji me zai ce akan wannan batu kafin mu je ga barista.
Wannan duk abubuwan da ake faɗa, kamar yadda faɗa cewa tunda magana tana gaban Supreme Court, amma abin da na ji daɗi da kuma da yake magana, tabbas kowanne ma'aikacin hukuma ba wai shi ya tura kansa ba. Saboda haka yana da tsare-tsare da in ya keta haddin aikinsa, hurumin da aka bashi, to ba ma wai magana ka kai mutum kotu ba ne. Shi kansa akwai waɗansu larabci wanda wannan hukumar da za ta gudanar za ta gurfanar da shi, wanda akwai kuma kashi-kashi ne, akwai wanda ma zai iya rasa aikinsa.
A me zai hana to a ofis ɗin ku riƙa gaya musu kafin ba su je haka?
Duk wani wanda ga an ɗauke shi aiki, ko wannan gidan rediyon na misali da kake ciki, akwai ƙa'idojinsa da kuma da sauransu, amma na tabbatar maka akwai wanda zai tafi zai abin da ya sa zai san ransa yi, amma ko ba yana nufin cewa gidan rediyon gaba ɗaya laifinsu ba ne gaba ɗaya, ko kuma haka tsarin sai ke ko sun zuba idanu ba. Amma idan shi wanda aka aikata haka, yanzu kamar irin wani amfanin da kake ganin hukuma ta da ke da, ai kaga akan dan sa mutum zai iya dan yagi name tag ɗinsa, sunansa. Yanzu hukuma ta gane cewa wani ma zai iya zuwa ya aikata laifi ya cire sunansa.
Yanzu PRO.
Ina zuwa ɗaya tukuna. Shi sa aka zama dole in ka rubuta sunanka sai ka ɗinka shi yadda ba zai cire ba, yadda in ka ma yi wani abin da bai dace ba, shi wannan ɗan ƙasa yana da hakkin da zai ɗauke zo ya kawo rahoton ka wannan tun daga kan ofis, a ɗauki matakin da aka ya kamata. Kamar yadda wani guraren da yake faɗa ɗin, tabbas duk guraren da na faɗa da su, duk guraren da kuke da shakku, ƙofar mu a buɗe take, a kirawo mu mai zo mu.
Ta ina za a neme ku?
Akwai lambobin wayar mu, akwai an san mu da dama da sauransu, kuma ba wanda ba ma'amala, kuma ofisin mu abu ƙofar ofis mu a buɗe take.
Ba lokaci, comrade, ina son je ga barista.
Wata magana ma da bai sani ba, kwanaki na gani a inda bai dace ba an tsaya, na yi waya, ina tsayin ga za a ɗau action, an zo an dakatar. Mu abin da muke magana PRO, court judgment ba abu ba ne na wasa, ba a kan hukumar Road Safety ba. In zaka bibiyi tarihin mu, akwai hukumomi da yawa da muka shiga kotu da su akan irin waɗannan abubuwan. Babban burin mu, ku gaya wa mutanen ku dan Allah dan Annabi su takaita aiki. Kamar yanzu magana ka nake son ka Kake cewa duk titi mallakar federal ne, kuma duk titi kuna da power akai kaza kaza.
Titunan da ba nasu ba.
Na farko, ka san cewa a shari'a ku kun nemi stay for execution, kuma kotu ba ta yi granting wannan stay din ba. Kuma wannan stay din kamar kuna so ku yi amfani da shi ne dan ya ba ku dama ku ci gaba da yin aikin a jingine wancan hukuncin. To saboda haka in dai babu stay din, wannan hukuncin still yana aiki, PRO. Kuma ba abu ba ne mai daɗi a ce Kano, saboda in banda mun tashi haikan, Kano ta zama wata cibiya da ake zuwa a karya doka. PRO, in har za mu iya kallon mai kwacen waya mu ce masa bai daidai ba, to ya kamata mu kalli jami'in gwamnati da yake kare doka da oda, yake aiki a wajen da doka ba ta yadda ba, mu ce masa ba daidai yake ba, dan jihar mu ta zauna lafiya. Shine abin da nake ganin ya fi kamata ke.
To ba
Abin da ke so da ma wannan kai mai ta jan dogon magana, duk mun fahimci juna, mun san abubuwan da ya kamata gyara kayan ka ne ba rage ba zama su.
Yanzu kun yadda akwai wani jami'an ku da suke zama a titin da bai kamata ba, PRO?
Saboda duk sanda aka sanar da mu ko wani abu ya faru a gurin, shi ya san ba nan aka tura shi.
To shikenan, kafin zan je ga barista yanzu, bari je ga BIO a taƙaice.
Akwai magana kotun da yake tukunna. Ai kaga ga mu Umar da muka sani cewa issue din na gaban Supreme Court. To amma a matsayin ka na civil society, kaga wannan wani abu ne naka daban naka.
Findings mu kuma dan mu umarnin da aka ba mu, wannan magana ta riga tana gaban Supreme Court, kuma shi muke jiran wani hukunci za a ɗauka a kai.
Abinda ba kwamar yake faɗa, kafin kotun koli ta yi hukunci, ya zama wajibi ku yi biyayya ga wancan hukuncin da aka yi, dole ku bi shi, tunda kotun koli bata ce ku ci gaba da aiki a wa'ancan titunan ba.
Wannan tasu fahimta ce.
A hukuncin kotu ne, ba fahimta ba ce.
Ina zuwa kai.
Kotu ce ta ce ga abin da za a yi.
Ga man doka, misali yanzu ka karɓo court order kar a kama ka, yanzu dole ne a umarni kar a kama kai kaɗai, amma magana process na institution, gyaran dokar ta kuma, ka gane, gaba ɗaya disturbing wannan process.
PRO, kamar kana gaya mana idan kotu ta yi hukunci, ko akwai hukuma ku tana da nasu dokokin nasu za ku bi, kamar haka kake faɗa.
A ba magana za mu, ai dole kowa ya yi umarni ga hukuncin kotu, amma magana da take gaban Supreme Court sai ce ni ba za mu ja wannan ba. All ni a masaniyata magana tana gaban Supreme Court. Ina ga maka ne.
BIO, me za ka ƙara da shi?
Ni da abin da zan ƙara da shi shine na farko dai dukanmu ga dukkan alamu mun fahimci junanmu. Kuma maganar hukuncin ko kuma hukunce-hukuncen kotu, banda na Warri da na Asaba, akwai Federal High Court ta Ikeja ta ba da similar judgment. Akwai Court of Appeal ta Calabar, ita ma ta ba da similar judgment.
Wani hukunci ta bayar?
Hukuncin cewar Federal Road Safety su an yi restricting ɗinsu.
Ba su da hurumi.
Ba su da A Trunk B da Trunk C.
Da titunan jiha.
Su they are restricted.
Ya titunan tarayya can.
Yawa, wanda kuma wannan maganganun akwai taro da muke zuwa duk shekara, National Council on Works da National Council on Transport. Kusan duk lokacin da aka je sai an fito da waɗannan maganganun.
An yi bita. An faɗa, eh.
Kuma in Allah da ina jin sati na sama ma za mu irin wannan.
Allah ya kyauta. Bara je ga na.
Sati na sama za a yi wannan National Council meeting din a Abeokuta. Kuma a ƙarshe bayanin da zan yi, yanda na san, ba ina magana ne da yawun gwamnatin jihar Kano ba, amma yanda na san ƙwazo da himma da kuma kiyaye ƙoƙarin kiyaye hakkin ɗan adam irin na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma kwamishina na transport wanda Injiniya Ibrahim Dugol. To abubuwan da ake yanzu na inganta harkar sufuri a Kano, in Allah da zuwa 'yan watanni kaɗan mutane za su yi mamakin su.
To Allah ya sa. Bari sa wurin sunan baito ka karkare mana duk gashi dai an babbaje batun tsayawa akan titina, batun tara, batun waya da sauransu. Ina so ka baje mana abin a matsayin ka na lauya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ka san ita shari'a, kamar inda a last week muka faɗa cewa constitution ɗin Najeriya a section 4 ya raba dama ta yin doka. Jihohi ya ba su dama su yi doka iya jihohinsa, federal government iya federal government. Saboda haka federal government sai ta yi road safety domin su kula da titina. To amma akwai abu ɗaya da aka yi mix up.
Aka cakuɗa.
A nan aka cakuɗa. Ka gane ko titi na federal government ne, idan a cikin gari yake ya zama domesticated.
Menene domesticated?
Ya zama ɗan gida.
Ya zama na jiha.
An haɗe shi. Saboda haka a wannan lokacin su jami'an titi na state su kaɗai suke da hurumi a kai. Dalilin da isa ka san El Rufa'i, Lagos ce ta fara yin LASTMA, Kano muka kwaikwayo muka yi Karota. El Rufa'i kwaikwayi Karota, i Kastela. To bacin ya Kastela, jaridar Punch ran 9 ga watan Fabrairu na shekara ta 2017, El Rufa'i ya ce gabaki ɗayan ma'aikatan road safety ya ba su marching order su fita daga garin Kaduna.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya.
Su koma ina?
Kawai aikin su a kan highway, manyan tituna na tarayya. Ka gane ko? Dalili sai ice zamansa a cikin gari yana kawo go-slow, tsai da motoci da ake yi, bincike da kuma accident ɗin ma da ake yi su suke haddasawa. A shari'a akwai abin da ake ce masa estoppel. Kana ji kana gani haƙƙinka zai salwanta, ka yi shiru ya salwanta. Ka gane ko? Har abada gaba idan ka zo ka ce za ka yi shari'a a kai, baka da haƙƙin da za ka ce kana da wani haƙƙi. Hukumar road safety ta yi gum, bisa kai shi ƙara ba.
A Kaduna.
Yanzu ina gaya ma shekara wajen 8 kenan da yi. Yanzu lokaci ya ƙure ma su ce sun ƙalubalance shi, za su dawo su ci gaba da aiki a cikin jiha. To kamar inda na gaya ma, kowa yana da hurumi. Tituna akwai Federal Highway Act. Da isa duk wannan manyan hanyoyi da suke haɗa jihohi a ƙarƙashin federal government. Idan ba mu manta ba, a gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 2011 to 2015, a ƙoƙarinsa na sama wa jihar Kano revenue, ya yi ƙoƙarin ya gina toll gates.
Shine irin wuraren da ake tsaida motoci su biya haraji. Amma a dokar Federal Highway Act ta ce ba za ka yi haka ba sai da izinin ministan Works and Housing and Transport.
Ministan ayyuka
Ka gane ko? Wannan dalilin da isa ana ji ana gani duk waɗannan toll gate ɗin da aka gina sai da aka rusa su.
Na Kano.
Saboda gwamnatin Kano ta shiga hurumin da ba huruminta ba. To kamar inda gwamnatin Kano in ta shiga hurumin da ba huruminta ba, har bakin Sa'adatu Rimi.
Aka dakatar da ita.
Kaga a yanzu wannan Sa'adatu Rimin ya zama domesticated road.
Ya zama na jiha.
Ya zama mallakar jiha. Ka fuskanta ko? Amma a lokacin kafin ya zama an domesticating ɗinsa, har anan an yi toll gate wajen da mota za ta biya haraji. Amma idan ka je yanzu baya nan, an rusa shi. Saboda me? Saboda jiha ta shiga hurumin federal government A wancan lokacin.
A wancan lokacin.
Ka fuskanta ko? To kamar inda al misali haramun ne a doka jiha ta shiga hurumin federal government. Yanzu al misali sa a Ibrahim Taiwo Road kullum zaka ga 'yan Road safety da 'yan Karota suna aiki tare kafaɗa da kafaɗa. Yanzu idan aka kama mai laifi, rigima ta tashiwa ike da hurumi. Ka fuskanta ko? A America su ne suka fi zama civilized country. Suna da FBI, suna da CIA, dukkan su laifi suke yaƙa. Amma ba wani jami'in CIA da ya isa yi operation a cikin ƙasar America saboda ba huruminsa ba ne. In yayi ya karya doka, in FBI suka kama shi, wallahi sai sun kama shi sun kai shi kotu.
Wannan ne NIA.
Ka gane ko?
NIA me zai
To saboda haka shi da kake gani a shari'a kowa an ba shi aikinsa.
Na.
Kuma a shari'a an hana wani ya yi overlapping into aikin wani. Kuma duk hukunce
Wato wani ya saɗaɗa ya shiga aikin wani.
Case ɗin da Court of Appeal ta yi hukunci na Federal Road Safety versus Darlington. Ai hukuncin da Court of Appeal ta yi, ta yi hukunci ne cewa hurumin Federal Road Safety ya taƙaita ne, ba ta da hurumi a tituna na cikin gari. Metropolitan titi na cikin gari, ba daji ba, ba ƙauye ba, ba ta da hurumi. Ka gane ko? Inda akwai wata hukuma 'yar jiha, ita take da hurumi. Sannan idan ka dawo ɓangaren tara, ka fuskanta ko? Idan ka je ka kalli second schedule ɗin ita dokar Road Safety, second schedule ɗinta ta yi layi biyu. Layi na farko ta lissafa abubuwa daga 1 zuwa 37. A sama sai ta sa musu offenses.
Laifuka.
Su ne laifi. Kamar yanzu al misali na farko shine light or sign violation. Ka ƙetare danja in ta tsai da kai, ka gane ko? Ta tsai da kai ka wuce. To a gabansa sai aka sa 2000 naira shine tararsa. To wannan clearly ya saba da yadda kundin tsarin mulkin Najeriya.
Yanzu suna da hurumin su ci wannan tara ko sai an je kotu?
Bari in gaya maka ai.
Ba a je kotu ba, sun sa kuɗi.
Ina gaya ma dokar constitution, which is the grand norm. Duk wata doka da majalisa ta yi a ƙarƙashin constitution take. Section 1 subsection 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce kowace doka da ta ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya, wannan dokar rusasshiya ce.
Gwari gwari, barista.
Kundin tsarin mulkin Najeriya dokarsa ita za ta tabbata. To wannan second schedule na dokar Road Safety da ta tanadi laifuffuka guda 37, a gabansu kowanne ta sa masa laifinsa, ya ci karo da section 36 subsection 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ike cewa dukkan wani laifi kafin ɗan Najeriya a caje shi da laifi. Ka gane ko? Sai doka filla filla ta ce ma wanda i kaza ta hanyar kaza da kaza, dalla dalla dalla, ka gane shi da ta baka definition. Menene wannan laifin? Sannan kuma ta tanadi hukunci. Aka ce duk dokar da bata yi haka ba, wannan dokar rusasshiya ce, ba za ta yi aiki To yanzu kawai an ce ma light violation, in ka ɗauko ɗan primary school ka ce ma light violation, kai ko professor turanci ka ce masa light violation.
To ai gashi nan sun tanada, barista.
Ka gane ko? Light sign violation, cewa shakulatin ɓangwaro da fitila, ba zai gane me take nufi ba. Kana nufin sai kai ma gwaru-gwari. Ita kuma dokar Najeriya so take yi ko menene, ka gane ko, kar ai maka birin-birin, ai ma gwaru-gwari cewa wanda i kaza da kaza da kaza da kaza, ka fuskanta ko? Kamar yanzu a shari'ar musulunci in aka zo aka ce menene laifin zina, wanda ika ɗaita da shi da mace wacce ba muharramarsa ba, ije ya aikata saduwa ta jinsiya tsakanin namiji da mace wanda ike baligi ne, ita baliga, sun aikata laifin zina. Kaga duk wanda aka gaya ma, ko mutum ne wanda yake bagware ka gaya ma wannan ya san menene, ka fuskanta ko? To saboda haka idan ka kalli irin waɗannan kawai, ai kotu ta rusa irin dokar Karota, exactly irin wannan take. Section 17 subsection 3 na Karota ta rusa shi daidai irin wannan inda kaga wannan zubin yake. Saboda haka ita ma wannan ba za ta tsira a idan shari'a ba, a idan shari'a rusasshiya ce. Saboda haka ka gane ko, abu ne guda ɗaya, Ko menene adalci shine, ka gane, a shari'a mai haƙƙi ya tsaya a haƙƙinsa. Kuma ni ina mamaki ma ita kanta wannan gwamnatin da take ci yanzu, in dai tana kishin jama'ar ta, ka gane ko, ai bai kamata ta bari a ce har yanzu inda gwamnatin da ta wakana ta yi sakaci, tana ji tana gani makocin ta El Rufa'i yayi abu, ka gane, ya ce ya ɗau mataki, ya ɗau marching order, ka gane ko, su suka kasa wannan tsoron me suke yi, ka fuskanta ko? Amma na san wannan it is going to be different, tunda ka kamar yanzu gwamnatin Kaduna ta yi makamancin haka, ta ce ta yafewa ɗalibai kuɗin makaranta, ka gane, 30%. Jihar Kano da take uwa a arewa sai ta ce ita ta yafe 50%, ka fuskanta ko? To saboda haka irin wannan abin shi a ka'ida, kamar inda ita kanta jihar Kano ta ɗau matakin da za ta ƙara bunƙasa kuɗin shigarta ta gina toll gate, amma federal government ta ce biki isa ba.
To yanzu titina sun dawo na jiha.
Saboda haka abin da nake nufi, doka da hukunce-hukuncen kotu da suka ce ita hukumar Road Safety ta takaita da yin aikinta a kan tituna na wajen gari, banda titi na cikin gari, metropolitan. Ka gane ko? Kamar inda El Rufa'i shi ma metropolitan ya ce su fita daga cikin metropolitan, ba su taɓa yi masa musu ba, suka fita daga cikin metropolitan. Ka fuskanta ko? To ni abin da nake buƙata, shi hukuncin kotu komai lalacewarsa, a ka'idar shari'a shi in kotu ta yi hukunci, duk lalacewarsa, duk tsayuwarsa, is binding akan kowa. Hanya ɗaya ce tilo da ba za ka yi amfani da hukuncin kotu ba in ta ce ka yi, shine ka yi appeal, kotun sama ta rusa shi.
Ka ɗauka ƙara.
Amma idan ya zamanto kotun yana tsaye, ka gane ko?
Idan kuma ta yi hukunci, kuma kana da stay.
Ka gane ko? Idan kotun ta yi hukunci, a ka'ida dole a yi biyayya da shi. Basi kana maganar stay, ai akwai hukuncin da ake ce masa declaratory decision, ka gane ko, wanda kotu ta ce matsayin kaza ba daidai ba ne, to wannan ba a tsaye da shi. Kamar yanzu kotu ta ce haramun ne a ce hukumar Road Safety ta yi aiki a tituna na jiha, declaratory judgment ne, ba wata kotu da zaka je ta tsaye da shi. Kawai hanya ɗaya daga nan judgment ya fara aiki, hanya ɗaya ce da zaka yi ka tsaye da shi, ka yi nasara a appeal, kotun appeal ta rusa shi. Ni wannan shi ne fahimta ta.
To PRO, ban sani ba ko kana da wani abu za ka ƙara.
A duk dai da wannan abubuwan da ake da sauransu, kamar yadda barista yake ta sukuwa da zamiya, magana ta gaskiya shine ba abin da ya fi komai zama lafiya, abu doka a zauna lafiya.
Za ku bi dokar kamar yadda ya faɗa?
Ina zo, ai sai ya kamata ka kar ka samu magana a baki na tukuna. Saboda abin da muke nufi a nan shine, tunda dai ita wannan hukuma ce, ba wai zaman kanmu muke ba. Kuma wannan abubuwan, abin da ya sa ja hankalin mu zo ma nan wannan shirin, harka ce ta wayar da kan mutane, ba ta wajen tunzura mutane ba. Amma kalaman da ake yi waɗansu, za ka ga Kano yadda aka santa akwai masu ilimi da dama, akwai san da sama da wanda ya kamata su ba da shawarwari da ita kanta hukuma ta ƙasa gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa a baya shine zan ƙara maimaitawa, magana ce ta act ne wannan na institution. Saboda haka magana gaba ɗaya act ɗin nan, ana da 'yan majalisu, ana da wakilan majalisar tarayya, 'yan majalisar tarayya guda kusan guda 24 a jihar Kano. Akwai abubuwa ne da ku a matsayin ku na masana da masu bin rajin haƙƙin mu na mutum za ku iya tsaya ku wani rubutu ku gani in zai bi ka'idojin da ya kamata ba a gyara wannan doka da ta kai kamata. Mu kuma abin da ke son tabbatar da mutane shine ba wai ba ma bin doka ba ne, amma ina so ka sani cewa shine doka dole ne ɗan ƙasa ya bi ta, duk wanda yake mataki, kuma ita ajiye hukumar Road Safety, kuma muna biyayya a kanta. To amma kuma kowanne tsarin hukuma akwai yadda ake saukar mata da umarninta. Yanzu wannan abubuwan da kake da sauransu, kamar misali sector kuma da na Kano kawai, in an saukar da doka turo shi aka yi nan misali, yana da wanda yake bashi umarni, kuma ko da zaka communicating da shi zaka tura ma, akwai inda can hanyar da zaka bi ka isar da wannan kukan naka.
Ni da abin da so mu samu maslaha a kai shine, tunda a shirin nan mun fahimci cewa akwai hukunce-hukunce na kotu da ta hana ku ayyuka a tituna na cikin ƙwaryar birni, ga dokoki, ga abubuwa da aka faɗo, ga hukunce-hukunce.
Muzammil, Magana ta gaskiya shine ni har yanzu na kan bakana trunk A2 road, ka gane ko, har yanzu suna kan tituna ne da wanda muke kansa, amma wanda ba
Na'am. Su wannan hukunce-hukuncen da aka faɗa.
Wanda biya wai faɗa B da C, wanda mallakin jiha ne da local government, wannan idan an ga muna kai wannan muna da haƙƙi a kira mu. Amma a yanzu a kadamin da ake ciki mun dai muna kan titi federal government. Magana wai ka ce ka daga guri kaza yi domestication, to wannan wani abu ne daban da yake buƙatar fassara daga kansu.
Waye zai fassara muku?
Daga hukumar mu tukunna, saboda magana wannan
Ai abin da suke faɗa da ku da al'umma duk kuna ƙarshen kotu, ga kuma abin da kotu ta ce.
Da ta tukunna magana kotu, ai ka gane, ai zaka ai ba wai a gidan rediyo za a gaya maka ita ba, magana kotu ta zo an yanke hukunci, ka gane.
Ba ku samu hukuncin ba ne ku gaba ɗaya?
Shi ya kai ne, saboda hakan ba magana an samu hukunci ko ba a samu ba ne, amma ina gaya maka magana ta gaskiya shine muna so Kano ta zauna lafiya, kuma ka'ida ne muna wa mutanen Kano ne aiki, kuma ba hukuma ce ta tara kuɗaɗen shiga ba. Saboda haka kamar da wanda gaya maka a farko, ba tara muke bayarwa ba, takarda ce ake sanar da kai ka aikata laifi kaza, kuma gashi kuma wannan kundin dokan nan haka yake, National Assembly zai sa hannu a kai shi. Idan da gyara a cikin wannan abun, to wannan za a gyara gaba Amma idan ka zo a wannan gabar kana cewa za ka sa a kama ma'aikaci, za a yi kaza, ya saba shi abin da aka ga za a Mai zo aiki kenan.
To a wannan gabar. To a wannan gabar wai PRO.
Idan da wannan abun hukumar za ka caza ita ce su, saboda ita za a yi karanta, za ta yi kara shi ne kuke cewa It can be sued.
Mai girma PRO. Mai girma PRO, mai girma PRO, Mai girma PRO, akan wannan gabar.
It can sue and be sued.
Tunda kun yarda wala Allah doka ce ta kafa ku. Tun daga matsalolin an fito da su. Kafin ku je wala Allah a gyara matsalar, za ku bi wannan hukuncin na kotuna ku dakatar da ayyuka a tituna na cikin ƙwaryar birni kafin a samu wancan hukunci?
Za mu dakata da bin state road.
Shi ne abin da muke mulki state roads.
Amma abin da ke so da kai Muzammil, ya kamata wannan shirin a zo a tukunna kamar yadda ya faɗa ɗin nan, a samu jami'in Federal Ministry of Works ya zo a Kano a bayyana wane ne federal government, wane ne state road, wane ne federal road. Saboda yanzu na faɗa ina zuwa, ba magana dokoki ba, ina ne da ina ne.
Ai, ina ga dokoki da suka faɗa.
Misali idan ka zan ba zai ka zo ka ce cikin gari kaza ba, ka gane ko magana ta gaskiya kake, wani bai zo ya ce maka wai duk cikin gari kaza ba federal road ba ne, state road ba. Wannan ra'ayi ne kawai kake faɗa, fahimtar ka ce.
To
Amma ka kawo jami'in Federal Ministry of Works ya zo ya ce maka cewa to wai na titunan federal government da su ne suke mallakar su, federal road su ne titunan federal government da suke gyara su, titunan gina su, suke maintain din su. To wannan titunan su ne mu aka ba mu dama mai aiki a kansu. So in aka tantance tsakanin to wannan jin da
A fassarar ku, na ji akwai jami'an ku da dama da suka yi min bayanin trunk A daga inda ya fara inda ya tsaya. Na gamsu, duk da akwai inda akwai magana a kai. Kamar yanzu idan ka ɗau Maiduguri Road, tun daga kan Maiduguri Road gabaki ɗaya har zuwa Gadan Lado yana trunk A.
Federal ne wannan.
Federal, ka gane ko?
Har Kano line.
Kana ji, eh, kana ji. Sannan kuma idan ka ɗau Katsina Road har zuwa titin gidan Baban Gwari, in ka ɗau Hadejia Road har zuwa prison, ka gane? Amma kuma in ka tsaya ka kalla duk ka ɗau a cikin fassarar ta kuma akwai kuma waɗanda suke violating ɗinta. Ka gane? Babban fa abin da ya janyo irin wannan abin, ka gane PRO, aikin ne ba wai da ɓoye-ɓoye ba, ka gane? Akwai waɗanda in ma ba da sanin ku ba sun lalata shi, sun mai da shi kamar wata kasuwa.
A kwamar ai ya faɗa. Ya a ba PRO, ai ka ce turo su ake daga office kullum.
Dakata. Kamar yadda fara ne bayani, ina so masu sauraro su gane cewa A1 titin federal government ne, akwai A2. Kaga wannan A2 su ma mallakin federal government ne. Su kuma wannan TAP A2 ɗin kowa ya je ya duba ma'anar su, tunda yanzu ilimi ya zama ba wani wahalar gano kowace irin ansa kuke ba. Da hawaye kaza ka yi ganowa. A2 su ne kuma wanda suka connecting wata jihar da wata jihar, suka shiga cikin manyan garuruwa.
To ai yanzu PRO, akwai abin da muke magana kan wannan gabar.
Duk wannan mallakin federal
Akwai titunan da aka ce fa an mallaka wa jiha. Ga dokar da barista ya faɗo cewa akwai titunan da aka yi domesticated ɗinsu an bar wa jihar Kano.
Kana so kai wa kowa adalci, ba wai barista ne zai fi shi ba ma'aikacin Federal Ministry of Works ba ne. Ka gane?
Amma doka yake faɗa wanda kuma da ita ta kafa ku.
Ina zuwa, dakata tukunna. Ai magana ake yi ina ne ɗakin ka, ina ne ba ɗakin ka ba. Saboda haka wanda ya ba da gidan ai shi zai zo ya ce maka nan ne, daga nan ne, nan ne hanya ta, nan ne ba hanya ta ba.
To Allah ya kyauta.
Magana ta gaskiya shi ne.
Sai ne lokaci ma.
Saboda haka Amma na yarda shawararka
Ni abin da nake gani PRO, a ku ƙoƙari yawwa, ku ƙoƙari titina na cikin gari, kamar inda nake gaya maka titin Sabon Gari sun mai da shi sansani, duk titunan cikin Sabon Gari ɗaya ke da. Idan ka ɗauki titin nan na round ɗin nan na wajen Santara, shi ma ya zama sansani. In ka ɗauki nan wajen Kyam, minti ɗaya, minti ɗaya.
Na yi maka
In ka ɗauki Ibrahim Taiwo idan
Ibrahim Tayo
Da State Road ma, gudan Katuka.
ka ɗauki State Road, State Road ba kame ake ba, State Road ba kame ake ba tabbas. Ka gane, idan ka ɗauki na round ɗin Santara, shi ma wato round ɗin Santara akwai wani abu da ake wannan Ina zuwa, wannan ambulance ɗin ba biyu ke wannan ambulance ɗin, minti ɗaya, sauraron ni PRO, wannan ambulance ɗin ita zaka ganta akan round ɗin Santara, sannan kuma kana yin gaba daidai wannan bankin, kana ji ko, daidai wannan bankin kuma kaga wani an ƙara tarewa abin kaga irin wannan ai kaga ya zama
BUK Road.
Duk wannan na yarda da wannan abubuwan guraren, duk inda kuma mu ƙofa ma shirwa take, duk sanda aka guraren da ake gama dace ba a kirawo mu.
Alhamdulillah.
Amma abin da ke so gane, akwai trunk A2 ɗin nan, muna da hakkin da za mu zauna a kansu. Kuma idan ana so a yi wa mutane masu sauraro adalci, a ƙara wayar da kansu, a da za ga Federal Minister of Works su tantance wayannan wayanne ne waye da sauransu. Amma haka kawai ka zo ka ce za ka zo ka ce wani guri kaza, amma kamar wannan ni na yarda da shawarar da shi kuma da ya faɗa, wanda kuma za mu ji hankali kuma a shirye muke duk sanda ma aka ba ma wannan ba. Kuma ina so mutane masu sauraro sani cewa wani gurin fa da ake ganin ma'aikatan mu, akwai wanda traffic control suke a gurin.
Menene traffic control?
Yawa, traffic control, saboda shi aikin ka gane.
To doka ta ce su zo su ba da hannu?
Kwarai kuwa.
A titunan jiha?
Kwarai kuwa.
To Allah ya kyauta. Alhaji Garba Abdu ya ban san me za ka karkare da shi ba, shirin ya zo ƙarshe.
To ai da abubuwan an riga an tattauna su kuma duk an fahimci inda aka dosa. Yawa, sai dai mu yi ƙoƙari lalle ne a gyara. Domin duk mai aikin jama'a yana yi ne ba dan ya kuntatawa jama'a ba, a'a, yana yi ne domin a sami matsalar jama'a.
A samu gaskiya ne.
Saboda haka kamar yadda PRO ya faɗa cewa za su je su duba, to ina fatan cewar za a je a duba ɗin.
Masha Allah. Barista, da me za ka karkare?
To ni a kiran da zan yi daga ƙarshe, da farko dai zan fara yabawa shi Ali Garba da PRO. Saboda at least sun ƙara ilmantar da al'umma akan yadda yake, saboda wasu masu saurara for the first time suka ji menene truck A da B da C kuma. Sannan kuma shi PRO inda ma ya tsaya a calm and reserve ya Sa cikin abubuwa kusan duk kowa a kansa ike. To amma za ka ga ya abun nan ɗin serenity da kuma nutsuwa da kuma yadda ya zamanto dai na ji daɗin yadda ya abun nan. Sannan kuma ku al'umma ta jihar Kano, kamar yadda PRO ya faɗa cewa mutan Kano an san su da bin doka da oda. To wannan bin doka da odar da muke da ita, mu ci gaba da bin doka da oda. Ita kuma gwamnati ta fuskanta ko ita ma is a stakeholder a cikin wannan abubuwan. Ita gwamnatin jihar Kano ita ma ya kamata ta ɗau mataki da i kamata wanda zai zamanto al'umma sun ci gaba da kasancewa masu biyayya ga doka da oda. Kuma banda haka, mutane kada su ɗauka cewa su a hukumar Road Safety kamar wasu mikiya ne a gare su. Za ka ga alal misali wani sa'in su ne
Idan an yi haɗari su ne a sahun farko, su suke fara
a manyan hanyoyi. Idan aka samu haɗarurruka, aka samu casualties, su za ka fara gani a sahun gaba, ɗebo waɗanda suka samu rauni su kai su asibiti, ka fuskanta ko, wanda kuma wanda yake ta kansa ma tsakanin lahira ko duniya ba kuɗi zai bayar ko godiyar cewa an gode da abin da kai min ba. A'a, suna tsayawa ne suna discharging ɗin obligation ɗin su. Kuma kamar inda ya faɗa, akwai wuraren da suke kasancewa controlling ɗin traffic suke yi, ka fuskanta ko. To amma dai shi cin tara rampant, duk da ya ce ba sa cin tara, to shi ma hukumar ya kamata ta ƙara kallonsa kallo na biyu.
To Allah ya kyauta. Kuma ka karkare.
So duk karkarewar da zan Muzammil, na ji daɗi yadda PRO ma ya tunkaro shirin ɗaurin ɓoye ya shigo aka tattauna da shi. Kusan zan ce shirin ɗaurin ɓoye ba zai manta da lauyan hukumar Karota ba, shi ma jajirtaccen namiji ne, ya yi ƙoƙari. Mutum na biyu kuma PRO Muto.
Barista Muto.
Wai ka gane, at least ba ƙaramin abu ba ne a ƙalubalanci hukuma ka kuma ka shigo ka zauna a tattauna da kai. Kawai abin da muke so da Allah a kawo gyara, mu ma ba so muke mi magana ba da
Muna godiya. Mai girma PRO, muna godiya ƙwarai da gaske da karamcin amsa gayyatar mu. Muna godiya.
To muna godiya, ni ma kuma na ji daɗin yadda aka duba aikin mu domin gyara kayan ka ne ba ya zama soki marwa. Kuma muna fatan cewa duk ma za mu ba da gudunmuwar da duk za ta kawo Kano ta ci gaba gaba ɗayanta, kuma duk wani abin da zai kawo daƙile ta a shirye muke mu gyara. In ta ɓangaren aikin mu ne za mu gyara, in ta ɓangaren, amma ina son sanar da masu saurare sani cewa ita fa hukumar Road Safety tana cikin first respondent na emergency. Saboda haka yanzu haka asibitin Murtala idan suna buƙatar a ɗauko gaggawa, ambulance tana da matsala, dole za su buƙaci service ɗin, za su kira mu, za mu na hukunta.
Tsohon daraktan VIO, muna godiya.
Na tuni ma na gode.
Mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai bakin namu akwai SRC Abdullahi Aliyu Labaran, PRO na hukumar Road Safety, muna godiya, Allah mai da shi gida lafiya. Sai kuma tsohon daraktan VIO na Kano Alhaji Garba Abdu Gaya, muna godiya. Sai kuma Abdullahi Kura da ya zirce mu muke tare da shi a kowane lokaci. Abba Haruna Idris ya tace wannan sauti domin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai na gabatar nake cewa assalamu alaikum.